Tashin alkiyama shine farkon surar. Shi Sawi ya kawo, ya ce Masruqu ya ce man arada an ya alama na ba'al awwalina wal akhirin, duk wanda yake son ya san labarin mutanen farko da kuma labarin mutanen ƙarshe, wa na ba ahalil janna, kuma yake so ya ji labarin 'yan aljanna, wa na ba ahalid duniya, kuma yake so ya ji labarin ma'abota duniya, wa na ba ahalil akhira, kuma yake so ya ji labarin lahira, to fal ya qara suratul waqi'a, to ya karanta wannan sura iza waqa'atil waqi'a. Ta tattaro wayannan abubuwan gaba ɗaya. Za ta baka labarin 'yan farko da 'yan ƙarshe, za ta baka labarin 'yan aljanna, za ta baka labarin 'yan duniya da kuma mutanen lahira. To lalle lalle karanta za ka samu wannan bayanin. Kuma sura ce wadda ɗan mutum yana yawan karanta ta, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ina yanke masa talauci. Wannan Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, shine ya faɗa mana wannan, shi ma ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji. Ruwaya da aka rawaito tana faɗa cewa Sayyidina Usman dan Affana, Allah ya yarda da shi, ya shiga gurin Abdullahi dan Mas'udu. Abdullahi dan Mas'udu ba shi da lafiya, saboda haka yaje yana duba shi a cikin wannan rashin lafiyar, wanda Abdullahi dan Mas'ud a wannan rashin lafiyar ya rasu. To shine sai Sayyidina Usman yake ce masa ma tashtaki, me kake ji, wace irin rashin lafiya kake ji? Shi da tambayar da ya masa, kamar ka ce yaya jiki, me yake damun ka yanzu? Shi da tambayar da yake masa. Maimakon ya ce ai jikin ne ko ina ciwo nake ji, ko kuma kaina ne, ko kuma hannuna ne, ko kuma cikina ne, ko ina ne, a'a, shi ba nan ya nufa ba. Ya ci mai matashtaki, me kake ji? Sai ya ce zunubi. Eh, zunubi ni abin da ke ji shine zunubai na suna rashin lafiyata. To kala sai ya ce fa ma tashtahi, to yanzu me kake sha'awa a matsayinka na mara lafiya? Sai ya ce rahmatar rabbi. Eh, ga gani rahamar Ubangiji na, yace ita nake so. To shikenan sai na Usman ya kuma ce mai afala nad'u laka tabiban, to mu kira maka likita man iduba ka. Sai ya ce at-tabibu amradani, ai shi likitan shi ya dora min rashin lafiya. Eh, saboda haka ya za a kira shi kuma? Yawa, saboda haka shi ne ya dora min rashin lafiyar ai. To sai na Usmanu ya ce afala na amuru laka bi ataika, to yanzu ba ka so mu baka allowance ɗinka da muke baka ba, kuɗaɗenka da ake baka daga baitul mali, mu ɗauko yanzu gaba ɗaya mu baka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce la hajata li fihi, ba ni da wata buƙatar wannan kuɗaɗe da kuke bani. Shine ya ce habastahu anni fi hayati, ina raye ina cikin lafiya ta, kun tsare kuɗin ba ku bani ba, wata dafa'uhu li inda mamati, sai na zo kuma zan mutu ku ɗauko dukiya ku danƙara mu. Yace me zan yi da ita? Shine ya ce yakun libanatika min ba'dika, ai kana da 'ya'ya mata, wannan 'ya'ya matan za su amfana da wannan dukiyar in an ban musu. Ƙala shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce atakhsha ala banati alfaqata min ba'di, wai tsorace min talauci kake yi ga 'ya'yana bayan na mutu? Kana zaton bayan na mutu 'ya'yana za su yi talauci? Shine sai yake cewa inni amartuhunna an yaqra'ana suratul waqi'a kulla layla. Eh, ya ce to ai na umarce su, na ce su dinga karanta iza waqa'atil waqi'a kulla lailatin a kowane dare. Yace fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa man qara'a suratul waqi'a kulla laila, duk wanda ya karanta iza waqa'atil waqi'a duk dare, lam tusibhu faqatun abada. Eh, ya ce talauci ba zai samar ba har abada, ba zai shiga cikin tashin hankali ba. Suratul waqi'a, iza waqa'atul waqi'a. Saboda haka gashi nan sirri ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kana son zama ka lafiya, to suratul waqi'a, iza waqa'atul waqi'a duk dare kafin ka kwanta ka yi, ko bayan ka tashi a cikin dare kai karanta iza waqa'atul waqi'a. Eh, in Allah yadda Muddin kana karanta ta da kyakkyawan niyya da ikhlasi da yadda da kuma cewa Allah zai maka, to Allah zai yi. Iza waqa'atul waqi'a, annabi ne ya faɗa, Abdullahi dan Mas'ud ya gaya mana, an gaya duniya duk gaba ɗaya, gashi nan sirri ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amin da albarka annabi, amin. Rarrage na ma lura yawa. To gashi nan sirri ne daga annabi ya faɗa. Da haka ko ba kuma kaga dole ka riƙe wannan sirrin ƙamƙam, tunda daga inda ya fito abu na garanti ne. Yawa, to shine sai ya ce iza waqa'atil waqi'a, idan mai afkuwa ta afku. Ka san idan wani abu ya faru dama ya ce ai mai afkuwa ta afku. Ko a nan duniya ne in abu ya riga ya afku ya ce ai ta riga ta afku. To ita ma kiyama idan ta riga ta afku kuma laisa liwaqa'atiha kaziba. Babu kaziba, wata rai mai ƙaryatawa liwaqa'atiha ga lokacinta idan alƙiyamar ta zo. Yanzu dai mutum ya iya yin rashin kunya ko ya guji Ubangiji ko ya dinga ganin duniya ta mai kyau, ya ce ai alƙiyamar ma babu ita. Tun yaushe ake ta gaya mana za a yi alƙiyama, an ce annaba ma duk sun wuce ma gaba ɗaya, annabi wane ya wuce da mutanensa, annabi wane ya wuce, wane ma ya wuce da mutanensa, mu har yanzu gashi nan mun zo ba mu taɓa jin labarin tashin alƙiyama ba ma. Ko da a zuciyarsa ya dinga suranta irin wannan, yana surantawa a zuciyarsa, to babu shakka ƙaryata alƙiyama ne. To amma fa idan ta zo ya gan shi taga-taga a filin alƙiyama, ya ga ya fito daga cikin kabarinsa cikin tashin hankali, aka ce wannan ita ce alƙiyama, yaya? To ba wanda zai ƙaryata.